Ana yi maka message da yawa, sannan kuma kana hawa intanet, social media da sauran guraren da suka kamata, kana ganin saƙonni, rubuce-rubuce na Turanci da sauran yarurruka, amma kuma kai kana da ƙaranci akan ka san menene ake nufi da waɗannan kalmomi. So matuƙar kana so ka san waɗannan abubuwa, to kai ƙoƙari ka biyo mu a cikin wannan bidiyon domin mu yi downloading ɗin a translation installing. Ɗan uwa, za ku iya ba mu gudunmawa ta hanyar yi mana subscribe, sannan ku taimaka ku yi wa bidiyon nan liking, sai ku tura shi zuwa 'yan uwa da kuke yin chatting da su. Kai tsaye za mu tafi gurin da ya kamata a ce mun ɗauko mun hauro da wannan application na translation cikin sauƙi. So farko dai, bayan ka shigo gurin da za ka yi rubutu kamar na saƙo haka, so za ka taɓa gurin da za ka yi rubutu. Misali, example, kawai sai ka rubuta "hello". Kawai ka yi "hello", sai ka taɓa kan shi, ma'ana ka danne shi kamar haka. Bayan ka danne shi, zai baka damar da za ka fito wannan cut ɗin ko copy ko share. Sai ka taɓa waɗannan ɗigo-ɗigo guda uku na gefe kenan. So bayan ka taɓa su, sai ka taɓa hide translation. Bayan ka taɓa hide translation, ya fito. In kuka duba daga nan sama, za ku ga English nan, nan gefe kuma ga Hausa. So abin da ake nufi a nan gurin, za ka taɓa home kawai kai tsaye. Bayan ka taɓa home, shine zai kawo ka wannan fuskar. Bayan ya kawo ka wannan fuskar, ɗan uwa, kamar yadda kake gani, so wannan nan ɓangaren, abin da ya kamata, ka taɓa English ɗin, sai ka hauro da yaren da kake buƙata. Idan da Turanci aka yi rubutu, so sai ka zaɓa inda Turanci kake buƙata kenan. Ma'ana in an yi rubutu da Turanci, sai ka haura da Turanci, wannan English kenan. So nan gefen kuma sai ka zo ka zaɓi yarenka, ma'ana ko kai ba Bahaushe bane ko kuma dai wani, in dai ka san akwai jerin yaren a ma'ana a cikin waya wanda aka saka language, so sai ka hauro da shi kamar yadda muka hauro da Hausa haka. So kai tsaye sai ka zo ka kunna wannan alamar da kuke gani mun kashe ta nan gurin blue. So sai ka kunna ta, zai zama ya fita a nan kamar yadda kuke ganin wannan. So misali, wanda za ka hauro da wannan abun, za ka taɓa wannan gurin da aka sa simple, ma'ana mai sauƙi kenan. So sai ka taɓa kai shi. Bayan ka taɓa, zai ce ma simple ko general ko speech. So kawai ka sa simple ɗin kawai, yadda zai fassara kai za ka rinka a wannan. Sannan kuma za ka iya ɗaukar hoto, rubutun da ke jikin hoton a fassara maka shi da sauran abin da ya kama da haka kamar yadda kuke gani. So za ka iya ɗaukar hoto domin fassara shi wannan abu nan ɗin. So kai tsaye dai, bayan ka koma baya, so ka gama saitin da ya kamata already nan ka kunna, kawai kana kuma za ka ga wannan abin ya fita. So wannan shine zai baka damar da za ka fassara duk wani abu da kake buƙata a wayanka ko kuma ma dai a saƙon da aka yi social media da sauran gurare. Yan uwa, nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Da Allah kar ku manta ku taimaka ku yi mana sharing ɗinsa domin yan uwa su gani su amfana. Sai mu tara a bidiyo.